Ka kashe kuɗinka wajen mawaƙa da makiɗa, kamar yau yadda Allah ya jarrabi wasu daga cikin 'yan siyasanmu, Allah ya jarrabi wasu daga cikin attajiranmu masu kuɗinmu, irin yadda suke kashewa mawaƙa da makiɗa, masu yawo da karuwai da masu kiɗa da waƙa da karuwai, yadda suke kashe musu miliyoyin kuɗi, wallahi ba sa iya kashewa addinin Musulunci wannan kuɗin ko rabin rabin rabinsa. Addinin Musulunci ya zama cikin talauci. Addinin Musulunci yana rayuwa cikin bara. ‘Ya'yan musulmi suna rayuwa cikin maraici. Amma wanda yake barna, wanda yake fasadi, wanda yake fusata Allah, wanda yake abin da Allah baya so, shi ake ɗaukan maƙudan kuɗi ana dangwala masa ana bashi. Mutum ya zo ya yi waƙar minti 5, minti 6, a bashi wajen biliyan kaza. Ga masallacin juma'an garin ku ya shekara 30 yana buƙatar a gyara shi, ba a gyara shi ba, amma ka je ka ba wa mawaƙi biliyan kaza, miliyan 100 kaza. Kun bar addini a wulaƙance, wanda shine gatanku, shine mutuncinku. Kun bar ƙauyukanku cikin ƙasƙanci, cikin yunwa, cikin fatara. Kun bar 'yan ta'adda sun ƙwace ƙauyukanku, sun ƙwace garurukanku. Ku kashe kuɗi don ku samar da security da tsaro a garurukanku da ƙauyukanku, ba za a yi ba. Kuna ta miƙa wa mawaƙa da makiɗa kuɗi, kuna ba wa karuwai, kuna ɗaukan mutanen banza, kuna fita da su ƙasashen waje, kuna fita yawon shaƙatawa. Ba ku san ba Allah yana ganin ku, ba ku san ba 'yan ƙasashen ku suna kallon ku. Duk karuwar da zaka ɗauka ka tafi ƙasar waje da ita, ka je ka zaga da night club da zaka je, wallahi wani yana ɗaukan hoton ka yana kallon ka, ya san cewa ka taho ka baro 'yan uwanka talaka suna cikin wayyo Allah ne ya su, amma baka da tausayi, amma baka da jin kai, amma baka da kishi, baka san ya kamata ba. To ga mai gidanka Ƙaruna, bari ka ji ƙarshen sa. Mu je, malam.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Yace ilimi na ne ya bani wannan kuɗin. Mu je, mu je, mu je.
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
To. Da ya ce wai iliminsa ne ya bashi wannan dukiya, wai wayansa ne ya bashi. Kamar yadda zai mutu a man magana ya wa Allah aiki, ya addinin Allah aiki, zai ce ha, ya za a zo a dame ni, an san lokacin da sha wahalar neman kuɗi na, ai wayona ne ya bani, ai ƙarfi na ne ya bani, ai iya neman kuɗi na ne ya bani, na yi kaza, na hau bayan tirela, na je na kwana a gindin gada, na yi kaza, na yi kaza. Mutum ya ta faɗin wasu abubuwa da zai nuna cewa ai shi dabararsa da wayonsa da iya nemansa ne ya tara masa kuɗinsa. Allah ya ce yanzu Ƙaruna bai gani ba, Allah ya halakar da waɗanda suka fi shi ƙarfi. Allah ya halakar da waɗanda suka fi shi ƙarfi, suka fi shi kuɗi. Kaji aksaru jam'a, sun fi shi tara duniyar. Allah ya yi maganinsu. Yanzu shi Ƙaruna bai san da wannan ba, Ƙaruna bai ga haka ba, amma yanzu yake ɗaga'i, yake girman kai, yake nuna isa. Tuntunin Allah ya gama da su. Wala yus'alu an dhunubihimul mujrimu. To shi me ya same shi?
فخرج على قومه في زينته.
Ya caɓa kwalliya ya fita cikin mutanensa. Wai bayan wa'azin nan da aka masa ba, ya sha kuɗi, ya sha kwalliya, ya zuba zinari, ya zuba azurfa, ya fita cikin mutanensa. Me yake cewa?
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون.
Na'am.
يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Ai tsabar kwalliyar da Ƙaruna ya yi, ya zuba kuɗi a jikinsa, yana tafiya a gari. Waɗanda suke neman duniya, masu son duniya, sai suka rudu da suka ce kai, ina ma mu ma an ba mu irin abin da aka ba wa Ƙaruna. Yanda Ƙaruna yake kecere ni a garin nan, yanda Ƙaruna yake saka riga a garin nan, yanda Ƙaruna yake keta naira a garin nan, yanda Ƙaruna, ina ma mu ma an ba mu abin da aka ba wa Ƙaruna. Kai, Innahu lazu hazzin azim, lalle Karuna fa yana da babban rabo, shi kan ya dace da zuwa duniya, in ji suwa masu neman duniya. Bari ka ji abin da zai faru.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير.
Malamai sun kama wa'azi kenan.
خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Daman su aikin malamai mazuwa masana Allah, abin da suke idan suka ga an halaka, to sai su jawo hankalin mutane. Wa qala alladhina utul ilm, waɗanda Allah ya bawa ilimi a wannan lokaci, masana Allah, da suka ga mutane sun halaka suka ce kai wailakum, kaitanku, ladan Allah shi yafi alheri, ba irin abin da Karuna yake yi ba. Ku nemi Allah ya ba ku lada, ba wannan roman duniya na banza mai karewa ba. Ga wanda ya imani da Allah kuma ya aiki na ƙwarai. Kudin Karuna na banza ne, kuɗin Karuna masu karewa ne. Mulkin Karuna, sarautar Karuna, rigar Karuna, zinarin Karuna, kwalliyar Karuna, adon Karuna, jiji da kai na Karuna, ba inda zai kai shi in banda halaka da tabewa. Sawabullahi khair, da kun nemi ladan Allah shi yafi muku alkhairi, da kuna da hankali, da kuna da tunani. Me ya faru?
فخسفنا به الأرض، فخسفنا به وبداره الأرض، فما كان له من فئة، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Allah ya ce tuntuni fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, ai sai muka nitsar da shi, ba shi ba, hadda gidansa muka nitsar da su a cikin ƙasa. Allah kuma ya ce ba yi da wata jama'a saboda kudinsa da suka isa su taimake shi ba Allah ba. Wa ma kana minal muntasirina, kuma Karuna baya cikin waɗanda za a taimakawa. An gama labarinsa. Shine manzon Allah ya gaya mana a cikin hadisi, har yanzu Karuna bai gama surmuka cikin ƙasa ba ila yaumil qiyamati, har sai Allah ya tashi kiyama shine zai je ƙarshen ƙasa. Ya shiga uku. Me ya jawo masa wannan? Girman kai. Me ya jawo masa wannan? Kin jin wa'azi. Me ya jawo masa wannan? Faɗin rai, faɗa da Allah, faɗa da addinin Allah, kin taimakon mutane. Menene ƙarshen malam?
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Haka. Sun fara da Waɗanda suka yi burin ina ma da sun samu matsayi irin na Ƙaruna a jiya.